بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وجميع صحابته والتابعين ومن بعدهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan babban bagire mai albarka na abin da ya shafi wannan babban bako namu, watan Ramadan mai alfarma na wannan shekara, wanda muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadojinmu, ya sanya aljanna ita ce makoma gare mu baki ɗaya. Yau ma insha Allahu magana mu dai ba za ta wuce magana kan azumi ba kamar da aka sani, illa akwai wasu 'yan abubuwa da za mu ambata. Kenan ga bayanin da ya gabata mun fahimci cewa magana game da abin da ya shafi istimna'i, wato mutum lalura iyali ta kama shi yana buƙatar mace, Allah subhanahu wata'ala bai kaddarci yana da ba. To wannan in har ya samu ga mutum, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da wasu ƙwayoyi da mutum zai rinka sha yana amfani da su, kamar da wani malami na musulunci al'alamatul muhaddith al-Albani ya ambata a cikin wani daga cikin littattafan shi. Ina ganin ba sai na faɗi littattafan ba tunda ba muna yi ne ta hanyar wato kawo nasi a yi ta karantawa da sauransu ba saboda ƙarancin lokaci. Amma insha Allah ba za a faɗi wani abu ba sai abin da yake da dalili wanda yake kwakwara insha Allah. Allah ya taimaka muna. Wayannan ƙwayoyin kuwa su ne: na farko dai haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya umurci wato wanda duk baya da wani abin da za yi buƙata da shi to ya haƙuri. Kuma Ƙur'ani ya bayyana mana wasu hanyoyi daga cikin hanyoyin da ake haƙuri da su. Wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'ina. Lalle sallah tana da wuya kiyayewa ko tana da nauyi ƙwarai akan mutane su yi ta, sai dai masu jin tsoron Allah ne za su ci gaba da yi, kamar da yadda wasu malamai ke bayani kala kala. Allah ya taimaka muna. Muddin bayani ya inganta, ya zan yana da kyakkyawan manufa, to shikenan, alhamdulillahi, wannan shi ake buƙata. Idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci mutum bai samu yadda zai yi ba, to sai ya rinka yin azumi, don azumi zai zan ya karya mishi shawa, ya daddake shi, ya mummuke shi, ya sa ya ji wato ƙarfin shi ya ragu. Sai dai kash, Allahu akbar, Allah subhanahu wata'ala shi ke aikata abin da ya ga dama, kuma ba wanda ya sa ya gita mishi. Ubangiji ta'ala ya halicci wasu mutane, wasu lokacin da suke azumi lokacin ne shawa su za ta ma ƙaru. To kuma ya za su yi? Idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci mai irin wannan lalura ya je ya yi istimna'i, to azumin shi bai lalacewa. Kada ku manta da cewa malikiya, mu kenan 'yan gidan malikiya, malaman mu sun tayi akan tsaurarawa na daɗe wannan ƙofa sosai saboda kada ya buɗe wata ƙofa da za ta kawo matsala. To amma tun da shari'a ta bar wurin bata bayyana duka duka ba, to shikenan babu laihi ga mutumin da ya yi, kamar yadda wasu malamai suka ambata, kuma dalilin su in Allah ya zai zan yafi ƙarfi, don kullum shari'a bata yadda ta matse mutum ta hana mai wurin juyawa ba. In dai shari'a ce ta musulunci, duk abin da ya tsanani sai shari'a ta samar mutum wata hanya da zai zan wato zai bi, sai dai shi kuma hanyar da zai bi dole sai an sami ka'idoji. To da yawa wani bai iya bin ka'idojin, shi ke sa sai kaga fahimtar malamai ta kai wani ya dubi haɗarin da ke ciki sai ya hana, wani kuma ya dubi wahalar da ake wa gudu ta shari'a za ta faɗo sai kaga ya hana wannan. Wannan duk ya kasance ya faru, kamar yadda ya faru ga wato Shekuna Usman rahimahullahu. Sheikh Usman rahimahullahu ya kasance yana karantar da mutane idan sun zo wajen shi karatu, kamar da ya ce lokacin da ya shiga cikin wani yanki ya zama mutanen wurin ga wannan lokacin, tunda wannan lokacin ai ba ko ina adda musulunci ba, dan shehu ya ce wannan lokacin wannan mutanen wannan wurin ba su shaƙi kamshin musulunci ba, ba a ganin laifin shehu saboda abin da ya faɗi haka abin yake cikin Najeriya wurare daban-daban. Ya zama maza da mata na zuwa wajen shi karatu cakuɗe, in sun zo sai ya raba su, ya maza gehe, mata kuma su mai da su gefe. Sannan shi wa maza bayani kuma ya wa mata nasu bayani, ya bayyana musu cewa haɗuwar da suke yi haramun ne. Amma duk da haka wasu masu ɗaukar labarai na ƙarya su watsa saboda ɓata malami mai da'awa ga addini, sai suka tashi suna cewa ai majalisin shehu, ai iyakacin ɓanna kenan, ai kaza kaza kaza. Kamar yadda wannan ma ga yana ta faruwa a yau Najeriya, zaka ga mutum ya yarda wani taro da za su yi na kiɗi da waƙe-waƙe da wani iri, sai ka ga ya ce mace ba za Ta je masallaci ga azumi ba ga watan Ramadan, a zo a yi ta tambaya kwanaki 5 a yi ana ta wasu matsawon watan gaba ɗaya akan wato zuwan mace masallaci, za ka ga ana ta tambayoyi sai a bar sauran abubuwa. Ya ku jama'a, cikin Ramadana muke, idan mun hana mace ta yi ibada ai ba mu kyauta mata ba, sai dai a sa mata ka'idoji. Eh to ai ana yiwa, ai to kuma ai na Aisha ita kanta ta ce inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san abin da suke yi da ya hana su kaza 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 kaza, menene menene. Naji da Aisha da Annabi wa ya karatu? Wa ya karatu? Wa an ka aiko muna? Wane ne aka lizimta muna? Eh, kana nihin Aisha kenan ba a karɓar magana ta kai, kana nihin ba a karɓar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? A'a, ni ba haka nake nufi, to ni ma ba haka nake nufi ba. Ka zo mu haɗu wuri guda, mu zo mu yi abin da ya kamata. Ya ku jama'a, magana ta tahajjud ko sallah lokacin Ramadan ko kuma abin da ya shafi istimna'i ko cewa azumi idan an sha ruwa da mantuwa ko idan an ci da mantuwa azumi ya lalace ko bai lalace ba, wannan kada ya firgita mu. Ni inda ni je aka yi min bayani shikenan, ba an bani dalili ingantacce ba, da sharaɗi dai malamin ya ji tsoron Allah ya zaɓan min zance wanda an rajihi, wanda ya fi daidai, shikenan. Don haka idan na ji wani shi kuma can ya yi saɓani akan haka, kuma na san yana da wani dalili da ya riƙa, to bai kamata yanzu ina ta tumulli da shi ina ta faɗa ba kaza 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 da sauransu. Wannan ba haka ake so ba. Amma kuma bayanin shi ba zai hana ni wato in tashi in yi bayani na abin da ni kuma na sani ta wani gefe na dalili ba. Yana yiwa ka ce ai duk littattafan nan malaman da ake kawowa yanzu, ai duk hadisan da suke kawowa magabatan mu sun gane su. Eh, babu shakka, wallahi yana da wuya kaga hadisi yanzu wanda magabatan mu ba su gani ba. Sai dai su ko magabatan ai kala kala ne, magabatan sun kai su dubu kaza. To kenan akwai cikin magabatan wanda ya ga wani hadisi wanda wani magabacin bai gane shi ba, wani kuma magabacin ya ga wani abin da wani magabacin shi kuma bai gani ba, wani magabacin shi ma ya ga abin da wani magabacin shi ma bai gani ba. To yanzu kuma Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci duk abubuwan sun haɗu wuri guda. Mu kuma malaman da annan yanzu waɗanda a sama gare mu, waɗanda ke koyi da wayancan, yadda wayancan ke ƙoƙarin tattara nasoshin da ke gare su, su tace wanda an rajihe su rubuta mana cikin wani littafi ƙarami don mu karanta. To su ma malaman yanzu suna tattara su kuma fahimtoci na hadisan da suka haɗu ga magabatan, su kuma sai su tattara su wuri ɗaya, sai su zaɓa mana wani wanda yake mai ƙarfi, wanda suna ganin zai yi ƙarfi sosai idan mun yi aiki da shi. To wannan kuma shine sai mun yi saɓani, ai ba mu taɓa ganin irin wannan ba, kaza kaza kaza. Wani ma cewa yayi wai idan kana karatu da zaran ka ga hadisi ka ga ya saba ma izziya to la'ihi ne. Asha Allah sarki, Allah sarki. To wannan mai wannan magana babu shakka tunda haka ga haka makaranta yake, sai dai makaranta ita kuma makaranta ce mai irin nata ƙoƙari, amma dai ba makaranta ce ta ilimi wato mai gamsarwa ba, makaranta ta ce ta wa'azi. Kullum abin da ake son mutane su gane, akwai bambanci tsakanin malamin wa'azi da malamin da zai zauna da ɗalibai ya karantar, ko malamin da zai zauna ya zauna ga muktasar lawali, ga aqrabu, ga su mudawwana, ga Muwatta, ga wani iri ya karantar, ga usulul fiqh, maraqis su'ud, al-kawkab as-sati, al-mukhtariyya, ga sunan manyan manyan littattafai, jam'ul jawami' da shuruhu din shi yana karantarwa, ga su sahih al-bukhari, ga Muslim, ga Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, da wasu littattafai yana karantarwa. Ya ku jama'a, a ce za a haɗa shi da malamin da wa'azi yake yi, ko wa'azin kuma haka ya koya wajen wasu yake ji saboda yawan zuwa wajen wa'azi, bai yiwa ya kasance kamar malamin da ke buɗe littattafai ya zauna ya ja baki ya fashe. Ya ku jama'a, ya kamata mu ji tsoron Allah mu kyautata. Don haka idan na zan ni malamin wa'azi nake, ba ni zaunawa in karanta, to bai kamata in tsaya ina ta warware ma maluman da sun je sun wahala shekaru da shekaru suna ba da karatu, in zan duk inda na je ga gari bata musu karantarwa nake yi. Wannan baya cikin tsari gaskiya, ba haka ake yi ba, ba haka ake yi ba. Da zan hito yau in ce zan zo in je in hau hili na wa'azi, sai na koya wajen wayannan da ke ta yi ko da wani lokaci, saboda sun hina kwarewa game da wannan. To ya za a yi in kowa ya san abin da aikin shi an huta. Don haka ya ku jama'a, sai mu yi ƙoƙari mu sani mutumin da ya ji wani ya malami ya ba da fatawa na cewa duk mutumin da ya manta sai ya ci abinci sai ya ko ya sha ko wani abu makamancin wannan, azumin shi na nan, to sai mu yi haƙuri. Duk da yake mu 'yan malikiya ne, mun ji maliki ya ce sai an sake, da kuma mun samu wani shi kuma ya cije can yana ba da fatawa ya ce mutumin da ya yi kaza kaza lallai lallai zai ranka wannan azumi. Ba mutanen da yake faɗa ma sun gamsu ba, eh sun gane, eh sun yadda, eh haka abin yake, eh ba ijtihadi ne na wani malami ba, eh alhamdulillah, shikenan sai mu ƙyale su. Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa mu gane. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.